Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Da Ni Ta Dace, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amin Malam, mun gode da addu'a, cewar Abdal. Samir ya banka masa harara ƙasa-ƙasa ya ce munafiki. Malam ya ce ka yi magana ne? Ya yi saurin cewa a'a Malam, tare da yin yaƙe oh. Shi ma ya murmushi ya ci gaba da haɗa musu magani. A gurin suka fara sha kamar yadda Malam ya umarce su, sannan suka bar shi bayan sun cika shi da alheri. Samir an fara koyo munafurci. Sosai ya nuna kulawar shi akan Maryam har da janta jikin shi yana hura mata inda aka rotsa mata kwalba. Sai haƙuri yake bata tare da sake roƙonta da kar wani ya ji, tun da ga shi ya kawo ƙarshen komai. Ita dai ta ƙi sakin fuska kamar yadda ta ƙi sakin jikinta da shi har suka iso gida. To fa, bari dai mu gani Riya tana nan ko ta arce. Yau kimanin sati 3 daga faruwar tsautsayin da ya faru da Maryam, ta warke sarai har tana iya ƙunshe kan da ɗankwali, kasancewar ma ciwon ba wai sosai ba ne. Kuma a iyakar satukan nan babu wani abu da ya sake faruwa na tsoratarwa ko firgitarwa ga Maryam. Suna amfani da magungunan da Malam ya ba su har sai da suka ƙare, hankalin Maryam ya kwanta. Ta cire tsoron Riya a ranta, haka Samir ma ya samu nutsuwa har yakan fita gurin aiki tun safe sai yamma yake dawowa. Sai dai a wasu ranakun da yake dawowa idan ya so hutawa ko da lokacin dawowarsa bai yi ba. Alaƙarsu da Maryam ya koma yadda yake tunda ya fahimci dai sirrinsa ya gama ƙulluwa har abada. A yanzun bai da tsoron komai. Tana zaune a falon ya fito cikin shiri zai fita wajen aiki, sanye yake da suit Burberry royal colour mai ratsin ja, ya yi kyau sosai yayin da ƙamshinsa ya gauraye ko'ina. Ta ɗago kai ta kalle shi tare da dakatawa da game ɗin da take yi a waya, suna haɗa idanu ya ɗauke kai tare da nufar hanyar fita. Samir, ta kira shi. Bai amsa ba bai kuma juyo ba, ya sa kai ya fice. Ta yi murmushin mugunta ta bi bayansa da sauri. Har ya shige mota zai rufe ya ji an riƙo murfin motar. Ya juyo da fuskarsa da take haɗe. A shagwaɓe ta ce Habibi. Ta san yanzun ransa zai ɓaci, ai kuwa hakan ce ta kasance. Ya sake tamke fuska ya ce mene ne? Gida nake son zuwa, ban fa taɓa zuwa ba. Ina kewar ke malama. Ya isa. Ba sai kin cika ni da surutu ba, idan wannan ne ba sai kin tambaye ni ba. Ya fuske ƙofarsa ya rufe kirif, ya yi ribas zai bar gurin. Gwalo ta masa ta ce kai dai ka ji gurin, idan kai cuta ce ai ni magani ce. Ta yi tsallen murna ta juya gida da gudunta, yau za ta je ta ga ummanta. Kai tsaye ta wuce ɗakinta ta hau cire kaya ta shiga wanka. Tsabar ɗoki ta kasa yin wankan, ta fito ta ɗauki wayarta za ta sanar da Ummi zuwan nata. Ta fara kira kenan ta ji an turo ƙofar an shigo, ta yi saurin kallo ƙofar. Zaro idanu ta ta diririce ta rasa me za ta ɗauka ta rufe jikinta tsabar kiɗima da ya fahimce ta sai ya sake tamke fuska ya ce me za ki kai musu? Har ya tafi ya tuno shi ne ya dawo don ya san za ta je gidansu yin sallama don kar ta munafurce shi. Ba ta iya magana ba saboda azababbiyar kunyar da ta ji, duk da ta rasa nutsuwarta idanunta ma sunkuyar da su ta yi. Ki shirya in sauke ki a gidan, idan kika ɓata min lokaci sai na hana ki zuwa. Ya fice ba tare da ya sake kallon ta ba, yana fita ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ji kunyar duniya dai ni Mairo, anya zan sake kallon wannan mutumin kuwa? Ta kalli kanta, ƙaramin siket ɗin ciki ne iya cinyarta. Ta kuma ja shi ƙirjinta ya sake yin sama, ta rintse idanu ta ce kai wallahi ni kam na shiga uku. Ga shi da ɗan banzan kallo da wasu munafukan idanunsa, sai ya yi kamar ba mutum yake kallo ba, wayyo. Ta ɓoye fuskarta ita kaɗai, can kuma da ta tuna da sharaɗinsa sai ta falla da gudu cikin bathroom ɗin. Minti 20 ta fito sanye da hijab har ƙasa da niƙaf, wankan ya mata kyau. Sai takowa take yi a hankali riƙe da ƙaramar jakarta a hannu. Tafiyar da ya ji ya saka shi tashi ba tare da ya dube ta ba don waya yake amsawa. Bai kalli irin shigar nata ba har sai da suka je shiga mota ya buɗe mata, tana shirin shiga ya kalle ta ke. Ya dakatar da ita yana mata kallon sama da ƙasa kamar ya ga abin tsoro. Ta tsaya tana kallon sa ya ce wani irin shiga ne haka, kina nufin da wannan shigar za ki shigar min mota? Salon a ce na ɗauko 'yar Boko Haram?
Bom ya tashi a ce mun shiga kundin bincike? Dalla malama, cire wannan abun. Ya warware niƙab ɗin ya jifa da shi a gurin ya harare ta. Maimakon ta nuna masa jin haushinta, sai ta yi saurin sunkuyar da kai cikin jin kunya tana ƙoƙarin ɓoye idanunta. Daman ita kunya ce ke damunta. Shi ko bai ma lura da abin da take yi ba, ya shiga ya zauna, ita ma ta shigo. Ya sunkuyo jikinta ya rufe motar. Wannan shegen turaren nata ya daki hancin shi. Ya bi fuskarta da kallo kawai ba tare da ya ce cancel ba. Duk lokacin da ya ji wannan ƙamshin, fuskarta kawai yake kalla. Ko me hakan ke nufi Samir? A waya ya sanar wa iyayensa sun je gidan su Maryam. Dad ya ji daɗi sosai har da saka musu albarka. Haka Gwaggo ma. Amma ta yi masa faɗa da suka tafi kafin suka sanar da ita. Wai bata ba wa Maryam komai ba. Har cikin gidansu ya shiga suka gaisa da su Ummi. Su ma sun yi farin ciki sosai da ganin ɗiyarsu hankali kwance. Ta yi kyau, ta yi kalar gayu. Da zai tafi ya kira ta har zauren gidan, ya haɗe fuska ya sunkuyo da fuskar shi daidai tata fuskar. Ya ja bakinta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, saura ki saki wannan bakinkin ki hau zantuttuka ratata kamar ruwan sama. Idan na kama shi sai na kusa cirewa. Abin da ya wuce ya wuce, ko ba ki ji ba? Duk da har yanzu ta ƙi su haɗa idanu, sai da ta turo baki ciki-ciki ta ce, ni dai ban yafe ba. Me kika ce? Bata sake magana ba ta harare shi ta shige gida da sauri. Bai ma san me ya ba shi dariya ba, ji ya yi kawai yana dariya. Ya fice hannayensa sanye a cikin aljihun wando. Bai daɗe da tafiya ba aka fara shigo da kayan abinci gidan. Komai buhunsa ake saukewa da kwalaye, hidima kamar da gangan saboda yawan kayan. Su Ummi rasa bakin magana aka yi. Ya ƙi ba su damar godiya a wayar da suka kira shi, sai fatan alheri kawai suke masa. Har maƙwabta Abba ya dinga tura kayan abinci gwargwadon yawan iyalan mutum, kowa ya zo da buhun godiyarsa. Ƙarshen addu'a yake komawa kan mijin Maryam da yi wa aurensu fatan ɗorewa har abada. Har gidan gwaggonta sai da ta je, gidan ƙawaye ne Abba ya ce ba za ta je ba, yawon zai yi yawa. Ƙarshe dai kiransu ta yi suka hallara. Nan fa aka kacame, har Maryam ta bar gida ba ta yi wata alama da zai nuna suna da matsala da mijinta ba, balle ta sako wata maganar riya a cikin zamansu. Haka zaman Samir da Maryam ya kasance kullum 'yar tsama a tsakaninsu, ba sa faɗa mai tsanani kuma su ba su zauna lafiya ba. Duk yadda ya so ganin fashin Maryam ba ta nunawa, sai dai ɗaukar fansa ta gurin cusa masa haushi. Har ya saba da wannan rayuwar tasu, ko'ina ya je yakan yi kewar faɗansu ba tare da yana ankarewa da halin da yake ciki ba. Ya fahimci ko weekend ne idan ba ta gidan, yakan ji gidan ya ƙara masa girma. Shi ya sa yake hana ta fita a weekend, ya yi ta neman ta da masifa suna yi. Sai ya ce ta dafa masa abu kaza, da ta yi zai ce ya fasa, ba abu kazan yake so ba. Haka kuma zai haɗe gida, dole ta sake dafa wani, amma fa sai ta fanshi. Dan ta fahimci ba ya son yaji, don haka sai ta zambaɗa masa yaji. A lomar farko zai dinga tari har sai idanunsa ya yi ja. Da ta ga haka sai ta falla da gudu ta rufe ƙofa ta buɗe karatun Ƙur'ani. Duk surutu da faɗan da zai yi ba za ta ji shi ba, ko kuma ta rambaɗa gishiri yadda ba zai ciwu ba. Kullum weekend ɗinsa a rigima ne, amma sabon da Samir ya yi da wannan rigimar bai san iyakarta ba. Abdal yakan zo a wasu lokutan ya yi ta ganin ikon Allah. Wani abin dariya yake yi ya girgiza kai, yakan ce da sannu kowane munafiki a cikinku zai yi bayani. 3 months later. Yau ma da weekend ɗin ne ya fito daga bedroom ɗinsa zuwa nata. Kwance ya same ta ta yi ɗaiɗai tana barci a gado, ya kalli agogo ƙarfe 10:25. Ya ja tsaki ya ce, ke Maryam, wane irin barci ne haka? Ta buɗe idanunta a hankali ta sauke su a kansa, ya janye idanun shi daga cikin nata ya ce, 11 zan je airport ɗauko Amir, ya kamata ki tashi. Da wani irin sauri ta tashi zaune ta ce, wane Amir ɗin? Da wani irin kallo ya bi ta ya ce, ba ki da kunne ne? Amir ƙanina, ba ki san shi ba? Ya kamata ki shirya masa abinci. Gwaggo ta raka Daddy Jos ta'aziyya. Maybe su dawo da yamma. Da murna ta sauko daga gadon, ta ma mance irin kayan jikinta, ta ce, yau zan ga Amir. Ai ba ma sai ka ɓata bakinka ba, girkin da ban taɓa yi ba yau zan yi domin Amir.
Da wani irin yanayi a fuskarsa ya ce, "Hmm, sai ka ce kin san shi. Ke wane girki ma kika iya? Zai dai sha jagwalgwalo, ni kuwa na san Amir. Ka bari idan ya zo ya ce maka bai san ni ba, sai ka ce ban san shi ba ni ma. Kuma ka san tsakanina da Amir, ko ban iya girki ba yau dai na tabbatar na musamman zan yi domin shi." Ficewa yana tuna cewa sun haɗu a airport, ya ce sai ki yi, ni dai ina jiran breakfast. To kai, wai ya labarin Riya, tana nan ko kuwa ta fece ɗin ne? A shirye ya fito cikin fararen jamfa, ba hula a kansa amma ya yi kyau, to dama shi ɗin alhamdulillah akwai kalar kyau. Tana zaune a kan kujera ta kai dubanta gare shi lokacin da yake jan tasa kujerar zai zauna. Cikin tsokana ta ce, to yau shigar fasto ne haka? Ya saba da kalar rainin wayonta, yau ta ce liman, gobe ta ce ladan, jibi ta ce daga nan sai banki. Kullum da salon tsokanarta, don haka ya share ta, ta yi ‘yar dariya ta ce ba dai tsayi ba. Ya kamata masu ƙirƙirar magani su ƙirƙiri na rage tsayi, tunda suka sarrafo na rage ƙiba. Don na san kai ma fa tsayin nan damunka yake yi. Ya kalle ta kamar zai cinye ta ɗanye, kamar zai yi magana sai kuma ya basar. Ya jinjina kai, daman ta san shi da fusata, ba haƙuri ne da shi ba. Ta sake yin dariyar tsokana ta ce ya aka yi ne Habibi, kamar kana son yin magana. Ya daki tebul ɗin da hannunsa ya ce kai, wallahi ke kam ungozomarki ta cuce ki. Surutun tsiya ne da ke, halinku ɗaya da Amir, da shi kika dace. Ta sake yin dariya ta ce tuntuni na fahimci daman da shi na dace. Wannan masifaffen kallon ya mata ya ce oh, ashe ma kin san da shi kika dace? Daman ni baki isa ki dace da ni ba. Ya ture plate ɗin chips ɗin ya tashi yana mata mugun kallo, ta ɗaga masa gira tare da nuna masa abincin da idanu ta ce to abincin fa? Kafin ta rufe baki ya ce ba zan ci ba. Ya bar gurin. Ya haura ɗakinsa ko minti 3 bai yi a can ba ya fito da sauri kansa sanye cikin farar hula. Ya zo ya wuce ta ba tare da ya kalle ta ba, da sauri ta bi bayan shi. Ya miƙa hannu zai buɗe ƙofa ta tare ƙofar da sauri. Ya kafe ta da idanunsa da suke fitar da masifar da ke adane cikin zuciyarsa. Ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka, cike da shagwaɓa ta ce Habibi yanzu fushi kai? Ni dai gaskiya ba za ka tafi da yunwa ba. Idan kana son in bar ka ka tafi sai ka ci abinci. Ta ƙarashe da kukan shagwaɓa, ba su taɓa irin haka ba a rayuwarsu. Salon Maryam na yau baƙo ne ga Samir. Haka ita kanta ba za ta iya cewa ta yaya aka yi ta yi hakan ba. Ta tsinci kanta ne da yin hakan, gaba ɗaya ta tafi da Samir. Babu wata mace a duniya da ta taɓa masa wannan salon. Bai taɓa ganin wata mace a irin wannan yanayi ba sai Maryam. Kasa magana ya yi, ya tsaya yana bin ta da wani irin kallo. Ta yi amfani da salonsa ta miƙa masa hannunta, ya kuwa kama da nashi, a hankali ta dinga jansa har suka koma gurin dining. Ta zaunar da shi a kujerar da ya zauna da farko ta tura masa abincin gabansa. Ta masa magana da idanu. Ya fara ci ba musu. Ya yi kusan kammalawa ta riƙe hannunsa ya bi ta da kallo, ta karɓe fork ɗin hannunsa ta ɗebo da kanta ta sake masa magana da idanu. Ya buɗe bakin kuwa ta saka masa ya tauna, sau uku tana ba shi yana karɓa, a na huɗun har ya buɗe sai kuma ya rufe, ta bi shi da kallo. Ya ce na ƙoshi rigimammiya, ko so kike cikina ya fashe? Suka yi dariya tare sannan ta ce shi kenan dai tunda ka ci. Daman ni duk abin da na so shi ake yi. Na yi abinci, na so ka ci. Ga shi kuma dolenka ka ci. Ho, na masa wayo. Ta masa gwalo, bin ta yi da kallo kawai ya yi murmushi ya tashi tsaye ya ce ai na san wace ce Maryam. Na tabbata diramarki da sauran kallo, idan na biye miki Amir zai yi fushi. Na tabbata yanzu yana jira na amma kar ki damu, zan ce laifinki ne. Ya fara tafiya ta ce ai halinku ba ɗaya da Amir ba, ba zai ji haushina ba balle har ya yi fushi da ni. Bai sake cewa komai ba har ya fice. Ta sauke ajiyar zuciya ta zauna a kan kujerar da ta bari ta dafe kai. Tunanin abin da bata san menene ba ya shige ta, ita dai ta san tana tunani amma bata san me take tunawa ba. Ƙarshe dai Amir ya cece ta ya faɗo cikin tunaninta. Ta saki murmushi a fili ta ce yau za a sha surutu kenan. Yana gab da ƙarasowa airport ɗin Amir ya buga masa kira, ya ɗaga wayar yana cewa ga ni nan dai. Cikin ƙosawa ya ce haba bros, ni fa ka sani da wutar ciki, ba na jure jira. Ba sai ka yi complain ba, ga ni na ƙaraso.
Ya kashe wayar daidai lokacin da yake shiga cikin airport ɗin, sanye yake da baƙar wando da baƙin takalmi sau ciki. Rigarsa irin T-shirt ɗin nan ce ta sojoji, wato kakin soja. Ya rataye jaka a bayansa yana zaune a kan wata mota yana ta waige-waige, idanunsa suka sauka a kan motar Samir. Ya diro daga saman motar ya nufe shi, Samir ya kashe motar ya fito suka rungume juna. Kai soja, ka gan ka kuwa? Ka tara damatsu haka, ka zama sojan nan fa da gaske. Samir ya yi maganar cikin raha. Amir ya washe baki ya ce, na gode bros. Mu je gida kawai, kawo jakar in taimake ka. A haba jakar ma, mu je kawai, mu da za mu shiga mota. Shi kenan. Motar ya buɗe masa ya shiga ya zauna, sannan ya zagaya ɓangaren direba ya shiga suka bar airport ɗin. Sun yi nisa da barin airport suna taɓa hirar yaushe gamo. Amir ya ce, bros, ya amarya kuwa, tana lafiya? Kamar ba zai ba shi amsa ba sai can ya ce, me kake ci na baka na zuba? Yanzu haka kan hanyar gidan da za ka same ta fa muke. Oh, haka ne fa. Ya faɗa tare da yin dariya sannan ya ɗora da cewa, ai kuwa ni ba zan fara zuwa gidanka ba, don na yi alƙawari wa zuciyata da fara zuwa wani gurin matuƙar na shigo Abuja. To, ina kenan haka da ya fi gidana muhimmanci? Ba muhimmanci ya fi gidanka ba, yana dai da muhimmanci cika wa zuciya alƙawarin da aka ɗaukar mata. Ko kenan zan ajiye ka ka wuce can ko kuma tare za mu je? Ina, ai ni kaɗai, salon mu je ta ce kai take so. Samir ya yi dariya ya ce, haba, ni fa na san za a rina tun da aka fara cewa alƙawarin zuciya. To fa maganar soyayya ce. Ya shafa gashinsa ya ce, haka yake bros, to ai kuma ka san wannan shigan naka idan aka yi rashin sa'a kuka haɗu da mahaifinta ba zai ji daɗin ganin ka a haka ba. Mu je dai gida ka yi kyakkyawar shiga. Ka zaɓi babbar mota idan ya so ko da yunwarka sai ka tafi. Ya yi ihun murna ya ce, kai bros, wannan irin support haka? Na ji ka yayana. Samir ya yi dariya yana girgiza kai daidai lokacin wani kare ya gifta tsakaninsu. Motar ta yi tangal-tangal ta tsaya a gefe da ƙyar. Subhanallahi. Ka ga shegen kare zai katse mana farin ciki? Cewar Amir, Samir ya ce, hmm. Ya sa key ya wa mota da niyyar ci gaba da tafiya, mota ta ce ba ta san labari ba. Yin duniya suka yi amma mota ta ƙi tashi, gaba ɗayansu suka fito domin su gwada sa'arsu su gani. Suka buɗe ta tare da leƙa ta suna caje ta. Motar nan fa lafiya lau, tsiyar ƙarfen nasara ce. Je ka tayar mu gani, Samir ya umarci. Ko masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.